Maɗaukakin sarki da dukkan nau'uka na sabo, tun daga shirka da Allah Maɗaukakin sarki har zuwa saɓon da kake ganin cewa ba komai ba ne. Domin duk sabo sunan shi sabo, duk sabo babba ne ta kallon wanda ake sabawa, wanda mu'mini shi Allah Maɗaukakin sarki yake kallo dama. Allah Maɗaukakin sarki, mumini yana kallon ubangijinsa ne. Shi yasa duk mutumin da yake mu'mini ne, idan ya tashi, in har zai zamto cewa zai aikata aikin sabo, to yana kallon kamar wani katon dutse ne, kamar yadda magabata suke faɗi. Yana ganin sabo ko yaya yake kamar wani gingime man dutse ne zai faɗo masa a kai, wanda kaga zai zamto zai shiga cikin tsoro, zai shiga cikin firgici, zai shiga cikin tashin hankali. Baya kwatanta saban shi da na wasu mutane, yana ganin cewa shi abin da yake yi ba komai ba ne. Kamar yadda wasu suke faɗi cewa in ƙura wasu ta tashi ranar kiyama, su ko ganin su ba za a yi ba. Wallahi ƙarya ne, Allah ya fi ƙarfin haka. Sabo koya yake, Allah madaukakin sarki sai ya zama sai ya azabtar da kai in ya ga dama, sai ya zama sanadiyar shiganka wuta, domin dai ka saba wa Allah. Kuma me yake sa mutum ya shiga wuta? Saba wa Allah madaukakin sarki. Suka ce amma fajiri zai zamto cewa aikin shi na sabo sai ya riƙa kallon kaman kuda ne ya zo yana yawo a saman kanshi, kawai ya sa hannu ya dan buge shi, shikenan, wani abu ne wanda yake dan ƙarami. Duk wanda yake rena aikin sabo, to babu shakka fajiri ne shi, fajiri ne shi. So da haka sabo duk yadda yake yana daga cikin sababi, yana daga cikin dalili da kan sa ya zamto cewa Allah madaukakin sarki ya jarabci mutane ko ya jarabci mutum. Wanda wannan jarabawa in ma ya zamto cewa mutum shi kadai ya zama yana sabawa Allah, Allah ya ta dora masa bala'o'i, asara, musiba, ciwace ciwace, yana samun kuɗi, yana kaza, yana kaza, amma ya zamto cewa bai amfanuwa da shi. Ya zama daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, wani aiki na sabo yake yi wanda da zai gyara, Allah madaukakin sarki sai ya fitar da shi daga cikin wannan yanayi. Bayin Allah na ƙwarai, kamar yadda muka ba da misali a wancan lokacin, daga cikinsu akwai mai cewa ko dokinsa ne ya ga masa tangarɗa, ya zo ya hau doki sai ya zama dokin ya masa gardama, to yakan duba ya ga me yi wa Allah madaukakin sarki. Kaga wannan zaka ɗauke shi ba komi ba ne ba. To da yawa zaka samu bijirewar 'ya'ya, bijirewar mata, samun rashin biyayya daga waɗanda ya zamto cewa suke ƙasanka, saba wa Allah madaukakin sarki da kake yi, wanda in zaka gyara wallahi za su rissuna maka, za su bi ka. Da haka saban Allah kan jawo musibu kala-kala. Da haka ko dai a mutum shi karan kanshi ko kuma al'umma. Wanda abin da ya shafi al'umma ba sai kowa ya zama mai sabo ba. A musiba ce in ta zo, in har ya zamto wasu suka aikata, to abin yana gamewa ne. Allah madaukakin sarki sai ya gama kowa da kowa. Wannan mun karanta ayoyi da dama da Allah madaukakin sarki yayi nuni bisa wannan sababi din. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat wa ma asabakum ba wannan ayar ba. Waccan ayan zahar al-fasadu fil barri wal bahr, ita nake so in kawo ɗayar. Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Duk wayannan ayoyi ne da suke tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yakan kawo abubuwa wanda suke na musibu, abubuwa waɗanda ya zamto cewa suke na bala'o'i, abubuwa waɗanda suke na tashin hankali a cikin al'umma, saboda ayyuka na sabo da wasu daga cikinsu suke yi, wanda ba sai ya zamto cewa kowa da kowa ya zama yana yi ba. A musiba in ta zo takan game kowa da kowa ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Musiba in ta zo ba waɗanda suka yi zalunci kawai Allah madaukakin sarki yake sa sakamakon wannan musibar ta tsaya kansu ba, a tana gamewa da mutumin kirki da wanda yake na banza gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Haka nan mun karanta hadithin da ya zo cikin Sunan Ibn Majah da isnadi wanda yake hasan, da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya lissafa abin da ya shafi wasu laifuffuka, wasu abin da ya shafi laifuffuka.
Hadisin Abdullahi dan Umar dan Khattab, wanda ya zamto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya danganta wasu musibu da wasu ayyuka da ya zamto cewa mutane suke aikatawa. Daga cikin abin da muka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alfasha, cewa ba za ta bayyana ba cikin mutane, zinace-zinace, liwaɗi da sauransu ba za su bayyana ba cikin mutane, face sai ya zamto cewa har ya zamto suna bayyanarwa ba su jin cewa laifi suke yi, face sai ya zamto cewa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da annoba da ciwace-ciwace wanda ya zamto cewa a da a baya ba a same su ba. Haka nan tauye mudu, mutane ba zai zamto cewa sun tauye mudu da ma'auni ba, face sai an jarabce su da fari da kuma tsananin wahala na samun abinci, wahala, talauci, tsanani a cikin abin da ya shafi rayuwa. Sannan da zalunci na shugabanni, ya zamto cewa a samu shugabanni su ta ɗanɗana wa mutane kuɗarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tauye mudu wannan yana daga ciki. Sannan mutane ba za su hana bayar da zakka ba na dukiyoyinsu, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana su ruwan sama. Abin da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi ruwa in har mutane ba sa ba da zakka, dabbobi, albarkacin dabbobi ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ruwa ya riƙa sauka. Sannan saba alƙawari, karya abin da ya shafi alƙawari, mutane ba za su yi shi ba face sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu maƙiya sun hau kansu, ya zamto cewa su karɓi abin da ke hannunsu na dukiyoyi. Sannan abu na ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata shine cewa jagorori na mutane, shugabanni, ba zai zamto cewa su zama ba sa aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba a cikin littafinsa, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rikici a tsakanin wannan al'umma ɗin. Ya zamto cewa su riƙa kashe juna, su riƙa gaya wa juna maganganu baƙaƙe, su riƙa zaluntan junansu.
Ko masu kama da wayannan.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa mutane sun koma sana haka, rashin aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar.
Da abin da ya shafi
Wayannan abubuwa ne da duk muka ji a wancan abin da ya shafi karatu. Sai abu na gaba
rayuwa da talauci.
shine menene abin da musulmi ya kamata ya zamto cewa yayi a yayin da ya zamto cewa aka tsinci kai a halin da ake ciki na musiba, wanda babu shakka
Yana wajen Annabi sallallahu alaihi
in muka tambayi kanmu cewa wannan yanayi da muke ciki muna da ayyuka waɗanda suke munana ko ba mu da su?
talauci. Ata rajulun yashku ilayhi.
Babu shakka dukkanmu mun sani irin abubuwa waɗanda suke na zalunci, irin abubuwa waɗanda suke na ba za ka taɓa tunani cewa za a wannan al'umma za ta yi ba, sai zama hadithan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suna ta gaskatuwa.
Mutum sai ya kan talauci. Kawo kukan
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa lallai wannan al'umma tashi za a samu waɗanda za su aikata irin abin da Yahuda da Nasara za su ke aikatawa, daidai da daidai, babu bambanci.
barayi da suke tare Ka san wani guri da ake kira Hira?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai hanyoyinsu sai an bi su.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Yanzu a shekaru 20 baya, ina za ka taɓa tunanin cewa a arewacin Najeriya za a ce ga uba yana kwanciya da yashi?
da ake kira Hira Abin da take jin tsoro.
A shekara 20 baya in aka ce wannan abun zai faru, za ka ce ƙarya ne. Mutumin da yake musulmi, ɗan arewa mai tutiya da musulunci, Hausa Fulani,
Ya zamto cewa ya ce sai ya ɗarsa a zuciya
a ce mutum yana kwanciya da 'yar shekara 4, 5, 7, ka gan shi tsoho shekara 50, 60, a ce a samu irin wannan mutumin wanda ko wasu dabbobin ba sa yin haka.
da suke da ake kira fitintunun Wayannan mutanen zai zama Ba yana faɗin wannan ba ne domin shakka.
Ko wasu dabbobin ba sa haka. Allah sai ya ban mu.
A yana kallon girman matsalar.
Sai mu zauna lafiya.
Annabi sallallahu alaihi
Kuma a ce an ɗauki irin wannan saboda yana da kuɗi ya bai wa 'yan sanda kuɗi, a samu wasu lalatattu ya zamto cewa a ce suna ɗaure mai gindi. In ka ji cases da yawa ga suna, uwar ta yi magana ita ce za ta shiga cikin matsala ma, me kuwa a taimaka mata a yaƙi wancan nan, a ya je ya ba da kuɗi. Sai mu zauna lafiya. Babu wani daga cikin mu face in aka ba shi dama yana da wani abu da zai faɗi na abin da ya sani na abubuwa da ya zanto cewa suke faruwa. Ɗaya kashe ubansa, Ɗaya hakke wa uwarsa, duk a wannan zamanin. Wanda mun ji zina kawai ya zamto cewa bai da alaƙa, ya je ya samu karuwa ya biya kuɗi ya yi zina, ga musibar da za ta faru.
Za a yi nasara.
To ballantana kuma a ce wai 'yar shi ko uwar shi ko 'yar uwar shi.
Bushara da shi shine cewa za a kai lokacin da dukiya za ta
Ga sunan ba su irguwa, sai dai wanda ba a ji ba.
Cewa mutum zai fito da zinari cikin neman wanda zai ba.
Don haka babu shakka halin da muke ciki akwai ayyukanmu.
Amma saboda an wadata, Ya wadata, zai zama babu.
Kuma babban abin da zai sa ya zamto Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu
Za a shiga cikin hali na yalwa.
shine mu fahimci cewa lallai laifukanmu ne.
Hatim ya ce to ya ga guda.
Idan har muka iya fahimtar haka, an samu rabin warwarewar matsala.
Ya ga mace.
Domin in ka yadda cewa matsala kaza taka ce, to za ka karɓi menene ya kamata ka yi don ka gyara. Amma in baka yadda ba, ko da yaushe ana kallon shugabanni, wannan sun kasa, sun gaza, su sauka, a tsine musu, a zage su, a faɗi kaza, a faɗi kaza, a faɗi kaza. Wallahi in za a ɗauki wanda yake mafi tsoron Allah a cikinmu, mafi sanin yadda ake gudanar da mulki a sa, wallahi bai isa ba, ba abin da zai iya.
Suna ganin cewa wannan abu ne da ke da alama.
Dole sai mun bi hanyar da ya kamata, yadda Allah madaukakin sarki ya tsara, sannan za mu iya fita daga cikin wannan yanayi.
Imamu Mahdi Yawa ƙarshen zamani.
Wannan ba ana faɗi ba ne domin baiwa waɗanda suke kan karagar mulki kariya, ba don haka ba ne ba. Suna da gazawarsu, suna da abubuwa da ya zamto cewa suke yi, wanda kuma ya zamto cewa su ma suna da buƙatan a yi musu nasiha ta hanyar da manzon Allah ya bayar. Ba hau mun bari a yi ta tsine musu ana zagin su ba. Mun sani ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Manzon Allah ya hana ya zamto a tunzura al'umma, a fito zanga-zanga, a yi kaza, a yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Akwai hanyar da ake bi a yi musu nasiha, a yi magana, a janyo hankalinsu. In ma har akan mumbarin ne za a yi magana, to a san abin da za a faɗi, ba tunzura al'umma ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin abin da muka fara lissafawa a wancan lokaci da malamai suka kawo, akwai neman tsarin Allah madaukakin sarki daga wa'annan fitintunin. Domin za ka samu musibar fitintunin ta shafi wasu, musibar kuma bata shafi wasu ba. Da haka ya zanto kai da bata shafe ka ba, bata zo ba, ka roƙi Allah madaukakin sarki tsari, cewa Allah madaukakin sarki ya tsare ka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, ta'awwadhu billahi minal fitan ma zahara minha wa ma batan. Cewa ku nemi tsarin Allah madaukakin sarki daga fitintunu, abin da ya bayyana daga wayannan fitintunu da abin da ya ɓoyu daga gare ta. Ya zamto cewa kai ta roƙon Allah madaukakin sarki kullum cikin sallolin darenka, abin da ya shafi fitowa gidanka, ka roƙi Allah madaukakin sarki ya tsare ka, ya tsare zurriyarka. Mutum na da buƙatan faɗin wannan ko da yaushe, yana da buƙatan yawaita neman tsarin Allah madaukakin sarki daga sharrin fitintunu na wannan zamani. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Abu na biyu shine al-i'tisamu bil kitabi was sunnah. Ya zamto cewa mutum yayi ƙoƙari, al'umma ta yi ƙoƙari wajen duk abin da za a yi, a riƙa waiwayen littafin Allah maɗaukakin sarki, a riƙa waiwayen hadithan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A lokacin da zai zama cike da zalunci. Sun samu Annabi sallallahu
Hakan sai ya sa ya zamto cewa Allah maɗaukakin sarki ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki.
Takura da kafirai suke.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin hadisin da Ali radiyallahu anhu ya rawaito yana cewa takunu fitan, lallai za a samu fitintunu.
Suna da gaggawa ne. Abubuwan sun wuce.
Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mal makhraja minha ya Rasulullah?
Suke riko da addini.
To ya manzon Allah, menene mafita daga wayannan fitintunu da za su zo?
A sanya
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ce kitabullahi, littafin Allah madaukakin sarki shine mafita.
hakan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Littafin Allah, ya zamto cewa mutane su riƙa ƙoƙarin ɗabbaka abin da Allah madaukakin sarki ya ce, a riƙa karanta Alƙur'ani, a riƙa aiki da shi.
Babban dalilin
Wanda babu yadda za ka yi aiki da Alƙur'ani, sanannen abu ne, ba tare da hadisai ba.
Yanayin da ake ciki.
Babu yadda za a yi ka fahimci Alƙur'ani ba tare da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Wucewan shi.
Yace fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum. Cikin sa akwai labarin waɗanda suka zo gabaninku, wanda za ku samu experience na ga yadda suka yi, ga yadda Allah ya yi da su. Wasu kuma da suka sha, menene suka yi ya zamto cewa Allah madaukakin sarki ya sa suka tsira. Hikimar kenan. In dai har za a yi aiki da Alkur'ani, wanda za mu ji wasu daga cikin mafita ɗin suna da alaƙa da abubuwan da ya shafi al'ummar da suka zo gabaninmu.
Da haka sai ya zamto cewa sanin haka ɗin, kallon haka ɗin, dan duk labarin da Allah Maɗaukakin sarki ke bayarwa a cikin Alƙur'ani ba dan kawai mu sani ba ne, a domin ya zamto cewa ya zama izina gare mu. Al'umma kaza ta yi kaza, Allah ya halaka ta, to mu ma in muka yi irin wannan aikin hakan zai same mu. Al'umma kaza ta yi kaza, Allah Maɗaukakin sarki ya bata nasara a rayuwa, to mu ma in muka yi za mu samu nasara.
Ɗauke shi.
Wannan na daga da Alƙur'ani riko da su shine at-tadarru'u ila Allah ta'ala, ya zamto cewa al'umma a duk lokacin da musiba ta zo a samu sun ƙasƙantar da kansu, sun ƙanƙan da kansu, sun mai da kansu bayi cikakku, ba su da wata mafita face sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana daga cikin abin da kan sa Allah Maɗaukakin sarki ya waiwayi al'umma, ya zamto cewa al'umma ta mai da kanta lallai fa ta ƙasƙanta gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wanda wasu malamai suna cewa wannan shine babban hikiman da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci al'umma. Idan ya zamto cewa kana cikin walwala, kana cikin kwanciyar hankali, kana aikata abin da ka ga dama na saba wa Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan taɓa ka, ai za ga wani lokacin sai ya dawo hayyacin shi, sai ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ya ga yana wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawura: abu kaza da nake, ya Ubangiji, in na tashi ba zan sake ba, ka yafe mun, ina kaza, ina kaza, na yi kaza. Sai ya ƙasƙanta ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya yayi masa. Wannan ita ce hikima. In ko ya zamto cewa Allah zai jarabci mutum ya zama bai ƙasƙantar da kansa ga Allah Maɗaukakin sarki ba, to lallai sai ya zama akwai talala da Allah Maɗaukakin sarki zai zamto cewa ya ne masa. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: walaƙad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah Maɗaukakin sarki yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama labari cewa haƙiƙa mun aiko zuwa ga al'ummomi da suka zo gabaninka, mun aiko musu manzanni, fa akhadnahum bil ba'sa, sai ya zamto cewa sai suka ƙaryata wa'annan annabawan, suka ƙaryata wa'annan manzanni da muka turo musu. Wannan fa'un fa akhadnahum ta fa ɗin nan ana kiranta fa'ul fasiha, wanda me suka yi? Don Allah madaukakin sarki bai ambata a nan ba. Ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa, hakika mun aiko da manzanni zuwa ga al'ummomi da suka zo gabaninka, sai muka kama su da talauci da ciwace-ciwace. Me suka yi? Allah sai bai ambata ba. To sai kai ka kaddara me suka yi din. Da aka aiko da manzannin me suka yi? Fakazzabuhum, sai suka ƙaryata manzannin. Da aka sai ya zamto cewa ƙaryata manzannin sai ya zama dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya kama su bil ba'sa'i wad darra, da abin da ya shafi tsananin talauci, kamar yadda wasu malamai suka fassara. Wasu malamai ya zamto cewa suka fassara alba'sa shine al'azab. Allah Maɗaukakin sarki sai ya kama su da azaba, ya zamto cewa ya turo musu bala'o'i a lokacin da suka ƙaryata manzannin nasu. Wadarra, haka nan da ciwace-ciwace. Allah ya ce ya yi haka ne la'allahum yatadarra'un, domin ya zamto cewa su ƙasƙanta, su mai da hankalinsu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, su tuba. Wannan sai ya ba da hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su. Me yasa ya jarabce su? Saboda su ƙasƙantar da kai, su gurfana gaban Allah Maɗaukakin sarki, su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, su nuna wa Allah Maɗaukakin sarki to yanzu fa babu shakka sun tabbatar da ba su da ƙarfi, ba su da dabara sai ga Allah. Babu matserata, babu inda mutum zai je ya sha sai komawa zuwa ga Allah. La malja wa la manja minka illa ilaik. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu wannan abin da ya shafi jarrabawa. Sai Allah ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da ya zamto cewa azabar mu ta zo ya zama ba su kaskantar da kansu ba? Walakin qasat qulubuhum, sai dai ma ya zamto cewa zuciyarsu ta ƙeƙashe ne, ta bushe. Maimakon su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki saboda wannan musibar da ta same su, A'a, sai ya zamto suka doge akan aikata aikin sabo din. Walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Ya zamto cewa shaydan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Maimakon su kalle shi a matsayin mummuna, a'a, sai ya zamto cewa suna kallon wannan aikin abu ne ma wanda yake na ado, abu ne wanda ya zamto cewa yake na ci gaba, abu ne wanda yake na zamani.
Da ya zamto cewa Manya-manya daga ciki.
In ma baka yi, kai wawa ne, ana kallon ka kai baka waye ba.
Karanta hadisin.
Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun.
Mafi tsananin mutane.
Allah sai ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi.
Bala'an al-anbiya.
Ai falamma taraku ma dhukiru bihi kenan, yayin da ya zamto cewa suka ƙyale abin da aka yi musu tunatarwa da shi.
Suka fi tsananin Su ne annabawa.
Fatahna alaihim abwaaba kulli shay.
Jarrabawa.
Sai muka buɗe musu ƙofofin kowane abu.
Musamman
Ya zamto cewa yalwa ta samu, zaman lafiya ya samu, Samun arziki, samun ƴaƴa, samun kaza, komi ya zamto cewa jin daɗi sai ya zo musu.
da'awa zuwa gare su. Zazzabin da zaka yi mai tsanani, mafi tsananin zazzaɓi da zaka yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fa hatta idza farihu bima utu, har ya zamto cewa suka yi farin ciki da abin da aka ba su. Allah sai ya ce akhadnahum baghtatan, sai muka kama su afke. Wasu malamai suka ce da mutuwa. Ya zamto cewa Allah madaukakin sarki sai ya karɓi ransu, mutuwa sai ta afka musu.
Ya ba su daraja.
Ko kuma ya zamto cewa tashin kiyama ta faɗo wannan al'umma suna cikin wannan aiki.
Ya zama yake da wannan jarrabawa.
Akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun, sai suka zamto cewa suka zama sun ɗebe tsammani kwata-kwata daga samun rahmar Allah madaukakin sarki.
Da aka sai ya zama Allah
Waccan magana da na faɗa a baya, za mu ga gashi wa'annan bayin Allah da Allah madaukakin sarki ya bamu labarinsu, kafirai ne su.
Akwai wanda aka
Abinda suka yi kafirci ne, domin ƙaryata manzanni kafirci ne. Amma ya zamto cewa Allah madaukakin sarki ya jarabce su ba don komi ba saboda su koma zuwa gare shi, su kaskantar da kansu zuwa gare shi.
Ya ainihin
Da ba su yi ba, me ya faru?
Su haɗu da Allah.
Sai Allah ya ɗauke wannan cutar, sai Allah ya ɗauke wannan azaba, sai Allah ya buɗa musu ƙofofi na yalwa, na jin daɗin rayuwa.
Matsayin da babu. Jarrabawa ne.
Suka ga cewa rayuwar tana tafiya yadda ya kamata.
Tadkhulul jannata walamma ya'tikum min qablikum.
Wannan alkhairi ne? Ɗauke wanda Allah madaukakin sarki ya yi alkhairi ne gare su? Ba alkhairi ba ne ba.
Amanu.
Ashe kenan in har zai zamto cewa al'umma za ta zama tana saba wa Allah, kuma ya zamto cewa ta ci gaba da samun walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali, ta lalace ta Allah madaukakin sarki, ba alkhairi ba ne ba.
Kwatankwacin abin da ya shafi Bai zo.
Babu alkhairi a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wani hadithi nasa, kamar yadda malaman tafsiri su Ibnu Abi Hatim da sauran suke kawowa ƙarƙashin wannan abin da ya shafi aya din, Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza ra'aita Allah yu'ti al-'abd min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhib fa inna ma huwa istidraj.
Labari cewa ya same su.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kaga Allah madaukakin sarki yana baiwa bawa daga duniya abin da yake so a bisa saban da yake wa Allah madaukakin sarki, ya zamto cewa yana saba wa Allah, yana abin da ya ga dama, lafiyar shi lau, Kasuwancin shi yana tafiya yadda ya kamata, yana samun kuɗi, al'amura na tafiya yadda ya kamata, akan kuma saban Allah madaukakin sarki.
Ya zamto cewa muke ya zamto cewa muna faɗi na daidai. Zamto cewa mun
Yana saba wa Allah, bai da'a ga Allah madaukakin sarki, bai ciyar da dukiyan wajen aikin Allah sai wurin sabo, kila ma wajen neman dukiyan ta haram ne, amma kuma gashi komi yana tafiya lafiya lau.
Daga
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in kaga haka, to ka sani cewa wannan istidraji ne, ta lala Allah madaukakin sarki yake wa mutum.
Na ce dangane da abin da ya shafi
Allah ya bashi lokaci ne ta yadda zai zanto cewa in Allah madaukakin sarki ya tashi damƙarsa, to ba zai zanto zai iya kubucewa Allah madaukakin sarki ba.
tsaro,
Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki haka zai ci gaba da jinkirtawa abin da ya shafi azzalimi, yana zaluncin shi har lokacin da Allah madaukakin sarki zai damƙe shi, bai kuma isa ya zamto cewa ya kubucewa Allah madaukakin sarki ba.
Cewa
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wancan hadisin yake cewa in kaga Allah ya baiwa bawa ko yana baiwa bawa duniya a bisa saban da ya zamto cewa yake yi, ka sani ta lala ne. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya.
Da abin da ya shafi
Hatta idza farihu bima utu
suka riƙa
falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, har zuwa ƙarshe.
Mun karanta.
Wanda wannan ya nuna maka cewa ba kafiran ba ne kawai ayat ta shafa.
Ƙara masa yadda hadisin da
Duk al'ummar da zai zamto cewa za ta zama Tana saba wa Allah, sunnar Allah shine al'ummar ka ta zauna lafiya.
Sallama sai ga wani mutum ya zo.
Duk mutumin da zai zamto cewa yana saba wa Allah, sunnar Allah shine wannan mutumin kar ya zauna lafiya.
Ata rajulun yashku ilaihi.
Wannan Allah madaukakin sarki yana son ya gyara ne.
Sai wani mutum ya zo yana
Allah madaukakin sarki yana son shi da rahama ne. Shi yasa ka lura sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu wani wanda zai zamto cewa zai zama zai saba wa Allah, ko ya zamto cewa a dunkule su saba wa Allah, wallahi sai Allah ya jarabce su. Mun ba da misali da yaƙin Uhudu, yadda ya zamto cewa suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama musiba da bala'i, bala'in da ba su kawai ya shafa ba, ya shafi kowa da yake filin yaƙin, hatta manzon Allah bai sha ba.
Shi ka san wani guri da ake kira Hira?
Sai da aka ji masa rauni.
Yace
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka kashe sahabbai da yawa, aka jiwa da yawa rauni saboda wannan abin da suka yi.
cewa za a kai lokacin za a samu mace za ta taso
Shi yasa duk mutumin da ya zamto yake da imani zai fahimci wannan cikin sauƙi.
Ta koma babu.
Da zaran ya ga wani abu ba daidai ba, to lallai ya koma ya bincika me yake wa Allah madaukakin sarki, ko me yayi wa Allah madaukakin sarki, sai ya gyara, sai Allah madaukakin sarki ya sa wannan ya zama kafara gare shi, kuma ya zama Allah madaukakin sarki ya fitar da shi daga cikin yanayin da ya shiga.
Wani gari da ake kira Tai.
Abu na huɗu shine as-sabr, yin haƙuri, wanda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a gurare da yawa ya zamto cewa a ce mutum ya zama yayi haƙuri a lokacin da musiba ta zo, Kamar yadda Allah madaukakin sarki shi kanshi shi ma yayi umarni da ya zamto cewa mutum yayi haƙuri, wanda babban hikiman yin haƙurin shine ya zamto cewa mutum kar musibar ta zo ta wuce ba tare da ya amfana da ita ba.
Duk wannan duk wannan fitintunun kawo ƙarshe bayan matsalar ne. Har kuma maganan
Ana amfana da musiba ai.
Sallama ya nuna cewa
Ya ake amfana da ita? Idan ya zamto cewa kai haƙuri, ka mai da al'amura zuwa ga Allah, baka yi raki ba, baka faɗi zantuka wanda ya zamto cewa suka saba wa Allah maɗaukakin sarki ba, to sai Allah maɗaukakin sarki ya baka lada.
cewa za a kai fito da Amma saboda
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, babu abun da zai samu bawa na wahala, na gajiya, hatta ƙaya da mutum zai taka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai ya zama kafarar zunubai gare shi.
Tabbas ya ga matan nan ta fi ya gama ce.
Amma fa sai in har mutum ya zamto cewa ya yi ihtisabi.